Ce ka ce.
Ganin matsa-matsan matsin lamba na 'yan Najeriya da ke gunaguni cewa ana fama da tabawa sakamakon tsadan kayayyakin masarufi ya sanya shugaba Tinubu ya gunguro daga Fari na Faransa zuwa Najeriya da ya kira taro na gaggawa domin tattauna matsala abinci. Amma tuni ita zauren majalisar dattijan Najeriya da ta gayyaci hafsoshin tsaron nan take faɗi musu cewa su jefa domin za ta faɗaɗa gayyata na tattaro dukkanin masu ruwa da tsakiyar kan tsaron a yi wa tufka hanci.
A daidai lokacin da aka ji 'yan Najeriya na ci gaba da kokawa akan yunwa da kuncin rayuwa game da matsin tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Hakan ta satin aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka ya bare na mai faɗawa 'yan Najeriya cewa ba iyaka su kaɗai bane ba suke cikin yunwa, fatara da talauci, abin ma ya wuce tunani, har ma da wasu ƙasashen Turai. Yana mai ƙara da cewa kuma ma dai ai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana bakin ƙoƙarin magance tsadar rayuwa, yayin da can ita ma an je ƙungiyar siyasa da zamantakewa ta al'ummar kabilar Yarbawa da aka fi sani da Afenifere ta ɓulla tana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa matsalar kashe-kashe da sace-sace da sauran ayyukan munanan laifuka da suka tafi yankin shiyar kudu maso yamma, akwai buƙatar gwamnoni su samar da wata hanya ta daban da za a magance matsalar tsaro.
Gaban zauren majalisar dattijan Najeriya ya rangada karatu na biyu wa ƙudirin kwaskwas da buga-buga wa dokar zaɓen wannan ƙasa. Da a gefe guda kuwa furcin jam'iyyar APC da cewa jam'iyyar adawa suka fara tada tambutsan zanga-zanga a Kano da ministan ya tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC. Sadu kuma ne na tabbatar da cewa babu adalci a wannan batu.
Ana ci gaba da fargabar kada a sake karta layin taho gama tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayyar Najeriya kan wasu batutuwan da suka shafi jin daɗi da walwala na yanayin aiki na 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU da dai sauran batutuwa da dama. Sai dai kuma shi an ji tsohon shugaban ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya Chinonso Obasi yana mai bayyana cewa akwai matakar damuwa akan yadda har yanzu ma dai shirin nan na gwamnatin tarayyar Najeriya da zai ba da bashin karatu da shugaba Tinubu ya sanya wani bai fara aiki ba. Daga cewar da ƙaramin ministan ilimi na tarayyar Najeriya ya shaidawa 'yan Najeriya cewa ana nan ana aiki ba dare ba rana, kuma shirin zai fara aiki nan ba da daɗewa ba, amma dai har yanzu babu wasu alamu.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila na Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Kace. Shirin Laraba na 3677 tintin. Ba dai za mu fara tsinkaye tsinke a cikin shirin na wannan rana ba sai mun jaye gefe domin tabbatar da masu sauraro cewa ana nan fatare. Fuskar karo muku sabbin dabaru da za sanya ku ci gaba da sauraron shirin An Ce Ka Ce a duk inda kuke kuma a duk lokaci da kuke muradi. Don kuwa ya zuwa yanzu An Ce Ka Ce na zuwa muku a sashin nan na sadarwar YouTube. Kawai abin da za ka yi shine ka je Nagarta Radio TV da manyan baki na Turanci, za ka ga shirin An Ce Ka Ce, ka latsa kawai ka ci gaba da sauraron shirin ranka kas. Ga masu manhaja a waya su ma dai za su leƙa rumbun adana bayanai na Play Store su sauke manhajan All Nigeria Radio Station, za su ci gaba da sauraron shirye-shiryen rediyo Nagarta kwata. Amma da alamu tafiyar baya ta haihun da ake a jagorancin jihar Rivers na Simi Fubaran da alkalma ke nudar da cewa ya ga kwazazzaban zazzage Dama na kashe kuɗaɗe da majalisar dokokin jihar ta yi bar. Domin kotu ta ce kasafin kuɗi na naira miliyan 800,000 da ya gabatar bai bi ka'ida ba, da aka dolen dole a sake sabon lala. Wannan dai ya sanya an juwo jam'iyyar APC tana faɗi wa Simi Fubaran cewa baka da dama na kashe taro da sisa al'ummar Rivers. A daka babu dalili da zaka ci gaba da tambal hannu akan kuɗaɗen al'ummar Rivers kana kashe su ba tare da salewan majalisar dokokin jihar ba. Daga maganar ɗage wasu zaɓuka na cike maken da basu gudana a sabariyan da ta gabata ba, hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce da ita ke tabbatar da cewa ta sanya rana 14 ga watan Fabrairu ne za ta ƙarishe zaɓuka na cika maken da aka ɗage su, musamman dai waɗanda suke a jihohin Taraba da Enugu. Mai magana da hukumar shirya zaɓen Sam Ilume Konde da ya tabbatar da manema labarai haka a Laraban nan. Da coci dai shirya yi nisa na hukumar zaɓen na tabbatar da garcewa ta gudanar da wannan zaɓe na cika make ba tare da taskaro ba. Sai dai can kuwa daga zaman zauren majalisar wakilai ta tare Najeriya, majalisar wakilan ce dai take faɗi wa bankin Najeriya cewa ta binciki bankunan da ta ce su fitar da dala domin mika wa 'yan Najeriya a ci gaba da walwalar da sun danna dalan ba tare bin wannan umarni ba. Har ma an ji majalisar wakilan tana tabbatar da cewa za ta bincika domin tabbatar da cewa ta hukunta bankunan da suka yi kema da gaznakin bin wannan umarni na fitar da dalar domin doɗe irin hauhawar da dalar take da madaici bibiyan naira Najeriya. Daga zaman zauren majalisar dattijan Najeriya kuwa, majalisar dattijan na dai ta bulla tana faɗi wa gwamnatin tarayya cewa ta ba da dukkanin jadawali na yadda aka kashe naira miliyan 100,000 cikin mako guda da aka fitar da shi domin aikin da ke da alaka da iskar gas da majalisar dattijan Najeriya ta ce an fa saɓa wa tsari na karɓan kwantaragi na shekarar 2017 a cikin harƙalla. To sai dai a game da kari makariman kare Yahaya Bello daga zarge-zarge hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashin EFCC da gwamnatin jihar Kogin ƙarƙashin Odo da take. Furucin EFCC na cewa akwai sato kasa katsa naira miliyan 80,000 tsakanin da Yahaya Bello ne dai na al'ummar jihar Kogi. Ya sa aka juwo gwamnatin jihar Kogi tana kare Yahaya Bello da tabbatar da cewa babu dalili da ci gaba da bice da kullun da EFCC take yi wa Yahaya Bello haka sidda. Gwamna Odo da ya ce garan bawul da aka yi wa kara da EFCC ta shigar da Yahaya Bello, abin da ya takaici ne irin makarkashiya da EFCC take domin ganin kawai ta ci mai Yahaya Bello zarafi. A game da gunagunin 'yan Najeriya kan tsabaragin tsadan kayan abinci a Najeriya, jam'iyyar APC da PDP na da yake ci gaba da lugudan lamba. Biyo bayan zanga-zanga a Naija da Kanan Daban da rahotanni ke nuna cewa APC ta haƙaƙe cewa jam'iyyun adawa ne dai suka yi mata wannan kullalla, amma PDP ta ce abin takaici ne furcin da APC, domin dai babu yadda za a yi al'umma da suke fama da abin da za su ci a Najeriya ce ba za su fito su bayyana rashin jin daɗin su ba har sai wata jam'iyyar adawa ta ba su umarni. Wadacewa jam'iyyar PDP ta bakin Kola Ologbondiyan kalamai ne waɗanda hankali ba zai karɓe su ba. Cakuwa daga maganan zaɓuɓɓukan da aka yi na delegate-delegate na gundumomi a jihar Edo, jam'iyyar PDP da za su yi zaɓen fidda gwani na takarar gwamna. Jam'iyyar PDP a jace dai take kira cewa a dai soke wannan zaɓe da aka yi wa delegate domin dai bai bi ka'ida ba. Sakataren watsa labaran jam'iyyar PDP Mr. Ogi Basko ne da ya tabbatar da hakan. Da coci dai an buga sato kasa katsin da ya saba wa ka'ida, a daka bai kamata jam'iyyar PDP ta yi kitso da kwarkwatan da ƙarshen ƙarshe ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. A game da yadda wasu jami'o'i masu zaman kansu a Najeriya ke karɓan kuɗin makaranta a wurin ɗalibai da dala ne dai, hukumar hana zarmiya da waƙa cika ta shi EFCC tabbata na tabbatar da cewa ba za ta yadda addalantar da karatu a Najeriya ba, dakatun wurin waɗannan makarantu su fara karɓar nairan Najeriya kawai domin suna cikin waɗanda suke ƙara gana wa 'yan Najeriya azaba da dalar ta kici ta kicin gewa. EFCC ta bakin kakakinta Dele Oyewale ta ce za ta sanya wasu jagorori a cikinta waɗanda za su bibi makarantun nan masu zaman kansu domin tabbatar da ganin cewa ba a dalantar da karatu a wannan ƙasa ba.
Daga can kuwa tuna kaji ita ƙungiyar siyasa da zamantakewar al'ummar kabilar Yarbawa da aka fi sani da Afeni Fere ta ɓara tana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa matsalar kashe-kashe da sace-sace da zai sauran munanan laifuka da suka addabi yankin na shiyar kudu maso yammacin Najeriya da masu sassan tarayyar Najeriya, akwai dai buƙatar cewa gwamnonin tarayyar Najeriya su fito da wasu dabarun da za a kare rayukan al'umma da dukiyoyin wannan ƙasa. Haka kuma an ji ƙungiyar ta 'ya'yan ƙabilar Yarbawan ta Afenifere tana mai ƙara kira ga gwamnonin yankin kudu maso yammacin Najeriya cewa su samar da isassun kayan aiki ga rundunar nan ta Amotekun domin su samu damar tunkara barayin da ke aikata munanan ayyuka a shiyar kudu maso yammacin Najeriya. Dama dai idan ma dai za a iya tunawa, tuna ka ji shi ma gwamna Biodun Oyebanji na jihar Ekiti ya bille na mai kira ga shugabannin ƙungiyar kabilar Yarbawan ta Afeniferin da cewa dai su mara masa baya, kana bakin su ya zama wuri guda don samun damar da za a kwakule waccan matsala da ta dabi yankin kudu maso yammacin Najeriya. Wanda har ma aka ji shugabannin ƙungiyar ta kabilar Yarbawan ta Afeniferin suna mai bayyana wa gwamna Biodun Oyebanjin damuwarsu akan kisa da aka yi akan wasu sarakunan gargajiya guda biyu da kuma 'yan makaranta guda biyar da dai sauran wasu al'umma da suka ce ya zama wajibi dole ne a tashi a haɗa hannu guri guda don a kwakule dukkanin matsalar baki ɗaya.
Ɗan Najeriya da ya jiyo ƙungiyar daddaɓan Yarbawan Afenifere tana hidin gwamnoni na kudu maso yammacin Najeriya su sayi makamai wa ƙungiyar sa kai na Amotekun na yankin. Ta yayi da arewa ne, da yanzu kun ce a'a, amma da yake harka ce ta nafsi nafsi, kaga ba ko kunya, yan sanda da sojin Najeriya ba da sauran hukumomin tsaro. Ɗan Najeriya ce ko da yake fa, ban ga laifin ku ban ji ɗan Najeriya, kun yi amfani ne da damar ku, arewatawa ne gurum suke tafiya da ka. A basu mulkin shekaru 8 zaɓar. A Najeriya ya ce to shugaba Tinubu, lale da dawowa fari na Faransa, amma ba wannan ba, ba Najeriya ya ce fa, ba ku yi alkawari za ka gana mar azaba ba ehe, yunwa tana neman in mai dan ɗaya ya sa ma ƙuri'a ta yi to laifi ne.
To sai dai can kuwa a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da kokawa akan yunwa da kwancin rayuwa game da matsin tattalin arziki ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Hakan ta sa tuni mare aka ji sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka ya ɓare na mai faɗawa 'yan Najeriya cewa ai ba iyaka su kaɗai bane fa matsalar ta zirarewar tattalin arziki da yunwa da kuncin rayuwa ta shafa, inda yake mai karaca abin ma dai ya wuce tunani saboda matsalar ta riga ta tsallaka har su ma ƙasashen Turai. Yana mai karaca kuma ma dai ai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana iya bakin ƙoƙarin ganin cewa ta magance matsalar tsadar rayuwa a faɗin wannan ƙasa. Jawabakan na sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa Felix Morka na zuwa ne lokacin da ake zantawa da shi a wata kafar talabijin da ke birnin tarayya Abuja, inda yake mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya irin yunkurin da gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu take yi wajen ganin cewa ta tabbatar da ta samar da dukkanin wasu ayyuka da kuma magance matsalar nan ta hauhawa farashin kayayyakin abinci. Wanda har ma ka je na mai ƙara da cewa irin ma dai yadda ake gudanar da zanga-zanga a wasu sassa na tarayyar Najeriya akan matsalar tsauri da tauri da kuma rashin samun abincin sawa a baki. Hakan dai matsalar ita ma ta tsallaka zuwa ƙasashen Turan da ya ce a can ma dai ana gudanar da irin hakan, domin cewa ma dai manoma a ƙasar Turan su ma dai da ƙyar suke iya noma abin da za su ci. Yana mai ƙara cewa wasu su ma tuni ma dai su ma suka fara gudanar da zanga-zanga da nuna kakkausan murya ga gwamnatocin ƙasashen Turai. Saboda haka ne ma da yake mai ƙara tabbatarwa da 'yan Najeriya ba iyaka su kaɗai ba ne suke cikin tsarin tsaurin na rayuwa. A ƙarshe ne ma dai aka je na mai ƙara cewa dududu ma dai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bata kwashe rabin wa'adin ta ba da za ta yi na tsawon shekaru 4. Saboda haka ne ma da yake mai ganin cewa bai kamata ce tun yanzu 'yan Najeriya sun fara kokawa akan irin matsalolin da ake ciki ba. Saboda dai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba gwamnati bace da za a iya cewa ko ta kwashe tsawon shekaru 8 ana cikin mawuyacin hali. Matsalar kuma mawuyacin halin ce ta sanya ake ci gaba da fargaba akan cewa ma'aikatan ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ka iya sake karta layin taho magama tsakanin su da gwamnatin tarayyar Najeriya akan wasu batutuwa da suka ce dai ya shafi jin daɗi da walwala na yanayin aiki na 'ya'yan ƙungiyar ta ASUU da kuma dai sauran batutuwa da dama. Saboda dai irin yadda ma dai suka ga cewa alƙawuran da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka lokacin da za su dawo bakin aikin su cewa zai biya su dukkanin albashinsu na tsawon watanni 8 da ba a biya su ba lokacin da suka kwashe suna gudanar da yajin aiki a faɗin wannan ƙasa.
Da kuma alkawarin da ya ƙara yi musu na cewa zai musu ƙarin albashi da ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU ta ce kuma dai har yanzu fa shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu dai bai ce musu ta tafasa a sauƙi ba. Hakan ta sa tuna aka je 'ya'yan ƙungiyar ta malaman jami'o'in tarayyar Najeriya sun fara nuna rashin jin daɗin su akan rashin cika alkawari da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauka, da suka ce sun gaji da gafara san da gwamnatin tarayyar Najeriya take musu, amma dai basu ga ƙaho ba. Suna mai ƙara koka da cewa har yanzu dai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bata magance ko da matsala ɗaya na daga cikin yarjejeniyoyin da suka kulla da ita ba. Wanda ma aka ji ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU tana mai ƙara da cewa idan ma dai za a iya tunawa, lokacin kama aikin shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki alkawarin cewa gwamnatin tasa za ta tunkari dukkanin wani ƙalubale da ake da shi a ɓangaren ilimin tarayyar Najeriya, da kuma yake mai ganin cewa shirye yake tsaf don ganin cewa ya kau da dukkanin wata damuwa da ita ƙungiyar malaman jami'o'in tarayyar Najeriya ta ASUU ta jirge a gaban shi, wanda kuma ƙungiyar ta ce yanzu tsawon watanni da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya musu wancan alkawari, amma dai ko kaɗan dai har yanzu ma dai bai ce musu ta tafasa a sauƙi ba. Sai dai kuma shi ma an ji tsohon shugaban ƙungiyar nan ta ɗalibai ta tarayyar Najeriya Chinonso Obasi ya balle na mai farawa duniya cewa akwai dai matuƙar damuwa akan yadda su ma dai har yanzu suke zaman dakon jiran wanzuwar ƙudirin nan da shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya sanya wa hannu jim kaɗan bayan gwamnatin tasa ta fara aiki a wannan ƙasa, inda ya ce zai tabbatar da cewa an baiwa dukkanin ɗalibai bashin karatu su gudanar da karatu a manyan makarantun wannan ƙasa. Tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban ta tarayyar Najeriya Chinonso Obasin yana mai ƙara faɗawa 'yan Najeriya cewa har yanzu kuma su ma dai sun ji shiru, ba a ce musu ta tafasa a sauƙi ba game da batun ba da lamanin bashin karatun a tarayyar Najeriya, wanda ma ka je yana mai ƙara cewa duk da ma cewar an je ƙaramin ministan ilimin tarayyar Najeriya Dr. Yusuf Tanko Sununu ya balle yana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tana nan tana aiki ba dare ba rana don tabbatar da cewa ta baiwa ɗaliban lamani, da kuma ya ce zai fara ne a watan Janairun shekarar 2024, amma har zuwa yanzu dai gashi watan Janairun ya wuce, an shiga watan Fabrairu, an samu kusan sati guda, amma dai gwamnatin ta shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu bata ɗauki matakin da za a iya gane cewa za a gudanar da wancan tsari ba. Chinonso Obasi ya ce a gaskiyar magana fa rashin aiwatar da wancan tsari zai ƙara haifar da damuwa ɓangaren ilimin wannan ƙasa.
To sai dai daga filin sauka da tashin jiragen sama mobin tare Abuja, rahotanni ne ke nunar da cewa jim kaɗan da dawon shugaba Tinubu daga Fari na Faransa, shugaba Tinubu ya ja tawagan jagororin gwamnatin da ya ce a zauna na gaggawa domin a yi wata kaci game da tsantsagwaren tsabaragin tsadan abincin da ya kiki kakawa al'ummar wannan ƙasa. Da rahotanni ke nunar da cewa dai ana ci gaba da kai gwauro da marin da ake ganin cewa shugaba Tinubu zai lalubo bakin zaren domin magance azabar da 'yan Najeriya ke kwankwada sakamakon tsada abinci a wannan ƙasa. Tunawa dai matsala da ta fita abincin ta tsaron da ke damun Najeriya, rahotanni ke nuna cewa majalisar dattijan Najeriya da ta gayyata hafsoshin tsaron Najeriya sun bayyana a gabanta a Laraban nan, sai dai bayan dubi da hali da yanayi da ake ciki a Najeriya. Shugaban masu rinjaye na majalisar dattijan Bamidele ya mika muhawarar tabbatar da cewa ya kamata a faɗaɗa gayyatar masu ruwa da tsakiyar harkar tsaron nan su zo kawai ɗungurungum ɗinsu a zauna a ƙarshen ƙarshe a yi wa tafkar hanci. Na take shugaban marasa rinjaye Abban More ya mika mubaya'a na cewa a gayyaci dukkanin masu ruwa da tsakiyar harkokin tsaron. Da ƙarshen kashe dai za a kamo bakin zaren matsalolin tsaron a wannan ƙasa. Nan take majalisar dattijan Najeriya da Godswill Akpabio jagoranta ta nemi hafsoshin tsaron ƙasar nan na ruwa da na sama da na ƙasa da madaya hafsan tsaro Christopher Musa cewa dukkaninsu su koma gida, sai wata rana ta gaba za a ƙara gayyatar su, inda za a ƙara kiran mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, ministan kuɗi, ministan cikin gida, ministan tsaro, ƙaramin ministan tsaro, ministan harkokin 'yan sanda, dukkaninsu za su bayyana domin a ƙarshen ƙarshe dai a yi wa tafkar hanci.
Duk can kuwa ita hukumar nan da ke kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa da aka fi sani da NAFDAC tana mai faɗawa 'yan Najeriya ne cewa kashi 50 cikin 100 na kayayyakin da ake ƙetarowa da su cikin ƙasa Najeriya daga ƙasashen ƙetare dai sun kasance na jabu. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka je darakta ta hukumar ta NAFDAC Mojisola Adeyeye ta balle tana mai bayyanawa duniya hakan a wani taron masu ruwa da tsaki na kwanakin nan Da ya gudana a birnin tarayya Abuja, tana mai ƙara da cewa takardar shaidar samar da magunguna da aka bayar a cikin tsari na Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO ta ba da tabbacin ingancin kayayyaki har ma da magungunan da ake ƙetarwa da su cikin wannan ƙasa. Sai dai kuma ta koka da cewa duk da irin ƙoƙarin da ake yi na tabbatar da ingancin na kayayyakin abincin da magungunan da ake ƙetarowa da su cikin gida Najeriya, sai gashi an samu kaso 50 na kayayyakin da ake ƙetarowa da su sun kasance ba masu inganci ba. Tana mai ƙara jaddada ƙudurin hukumar ta NAFDAC da cewa dai za ta ɗauki tsauraran matakai na tsaro don tabbatar da cewa ta kawo sauye-sauye a dukkanin kamfanonin da aka ba su damar shigowa da kayayyaki ƙasar Najeriya. Kana kuma hukumar ta za ta ɗauki mataki na gaggawa akan dukkanin wanda aka kama shi yana shigo da kayayyakin da ba su da inganci daga ƙasashen ƙetaren da ake shigowa da su wannan ƙasa. A dai tana mai ƙara tabbatarwa da duniya da 'yan Najeriya cewa hukumar ta NAFDAC za ta ci gaba da yakar dukkanin waɗancan kayayyaki marasa inganci da ake ƙetarwa da su zuwa cikin gida Najeriya.
Daga fafutukan tabbatar da garan bawul da buga-buga wa dokar zaɓe a wannan ƙasa, rahoton da ke nuna cewa majalisar wakilai ta tare Najeriya a zamanta a Laraban nan ta amince da yin karatu na biyu wa ƙudurin dokan da ke neman a yi buga-buga wa kuɗin dokan zaɓen wannan ƙasa na shekarar 2022, wanda ɗan majalisa daga Ughelli ta Arewa da Ughelli ta Kudu, Mr. Francis Wabe, ya gabatar gaban zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Dama da ƙudurin dokan ya nemi shekaru goma goma tsakani a rinka garan bawul dokar zaɓen da ɗan majalisa ya gabatar, kuma aka tattake wuri a zauren majalisar wakilai tare Najeriya, da a ƙarshen ƙarshe dai dokar ta samu karatu na biyu. Sai dai can a gefe guda, matsayin jam'iyyar APC na cewa jam'iyyar adawa ne suke kitsa mata babba na zanga-zanga sakamakon tsabaragen tsada abinci ya sanya tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar tare ƙasar nan Salihu Lukman ya ɓare na tabbatar da cewa babu adalci a furcin APC. Domin dai babu yadda za a ce 'yan Najeriyan da ke galantoyin buɗe abin da za su ci da ke da tsadan gaske a ce ba su da kwakwale da hankalin da za su yi zanga-zanga. Har sai wata jam'iyya ta zo ta ce musu su yi zanga-zanga sakamakon hali da yanayi da suke ciki. Magana da na gaskiya cewan Salihu Lukman shine akwai matsala na tattalin arziki. Akwai matsala na tsantsagwaron tsabaragen tsadan abinci a wannan ƙasa da ya kamata gwamnatin jam'iyyar APC ta ɗauki dukkanin matakin da ya kamata, ba wai ta riƙa ɗaura alhaki a wurin jam'iyyun adawa ba. Salihu Lukman ya ce jam'iyyar APC ta rasa gaba musamman da harkan tattalin arziki. Ta kuma rasa kamo bakin zaren matsalolin da zaka ta jefa 'yan Najeriya a ciki. To amma daidai yake tsakanin mu da masu mu akwai alƙawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa kai co talaka, ka koma ga Allah, domin shugabanninmu daga kansu sai 'ya'yansu. Saƙon Idris ɗan mutunci Kidandan. Saƙonmu na gaba kuwa ya ce, salam an ce ka ce gwamna Uba Sani, muna godiya da sabon mukamin da ka bawa Malam Umar Hassan Waziri. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jarimin Kambar Zaria City. Mai wannan sako kuwa ya ce, salam shugaba Tinubu, aiki na kyau, dama talaka bai hawa jirgin sama ko ajiya a banki, a ci gaba da gashi, ai su sun san hakan. Sako daga Bello 'yan kuɗi Bomo. Haka shi ma Bello Ilyasu Dumbu Dutse ya ce, mun ji ayyukan da kake yi daban-daban mai girma gwamna. Saura mu ka gina mana makaranta a hayin Katsinawa Dumbu Dutse. Abdulsalam Anguwan Karo ya ce, shugaba Tinubu, dan Allah a kori yunwa a Najeriya. Salam an ce ka ce, ku fadawa iyan Zazzau dan Allah muna bara gyaran hanyar mu daga Lebrosi zuwa Dallatu har zuwa Kafin Mardanni. Sakon Kabiru Sa'idu Kafin Mardanni. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonnin.
To a gaida na Riga, da kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki kamar fiko ne kamata san cewa ɗebar musu da kwanakin da su akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanakin su dawo 1,208 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku dawo gida. Ba tsigo su kan madafiko ba, mutuwa ba ta zo ta an gabar da sanda ke faɗaɗa akan madafiko ba.
Yanzu kuwa Sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa a zurwa jabolan dina baya na RBC ya dirbitse hauro biyawa a wabarin kamar gulayi da tsodaroren jima kaiya ba hauro biya ya zaga kikwara an gwada da ɗorin na ɗori kammala ga'un shugaba keke da keke a zurwa jabolan dina baya da ɓarere. Hauro biyawa a dai dangala hanka da gobiya ga jallawa ba harka da nike. Da tsili ya zurwa jabolan dina baya ya rashe tukin kwaikwamar hauro biyawa. Hauro biya na ji ta jika harkar gulayi ta bawa reba ga tsada ragin gayan gulayi ga hauro biya ba hauro daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin yara kan shirye-shiryen na An Ce Ka Ce, sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An Ce Ka Ce.